Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Tun da aka yanke hukunci a appeal court cewa a jihar Zamfara APC ce ta ci zaɓe a appeal court kenan. Sannan kuma wato Dauda Lawal Dare, wanda aka sani da sarkin aiki a jihar Zamfara kenan na PDP. A tun da aka fara wannan shari'a a kotu, wato al'umma maza da mata yawanci sun ji daɗin hakan, yawanci kuma ba su ji daɗin hakan ba. Kamar yadda abubuwa suke tafiya a can jihar Zamfara, akwai wanda suke fatin APC ne suka ce su fa ba su amince da wannan shari'ar da aka yanke a kotun appeal ba, saboda gaskiya inda aiki ne kan Dauda Lawal Dare yana matuƙar ƙoƙari sosai fiye da inda ake tunani. So samu da an bar shi ya ci gaba da aikinsa. A Matawalle kuma sai haƙura zuwa 2027 sai contest. Amma tun da abun ya zama haka har ya kai ga wato jama'ar jihar Zamfara a sun nuna wato yau ne a Honorable Dauda Lawal Dare yana wucewa daga hanyar Gusau, al'umman jihar Zamfara suka fito da ruwa da tsintsiya suna share tituna da tsintsiyan da ruwa suna wankewa, da sunan cewa suna wanke dattin PDP kenan. Ba su ƙaunar Lawal Dare, ba su ƙaunarsa a matsayinsa na gwamnan jihar Zamfara, kuma suna buƙatar wato Matawalle ne a zamanto wato gwamnan jihar Zamfara. A Honorable Lawal Dauda Dare kuma ya ce insha Allahu shi zai yi takwas a jihar Zamfara, kuma ya kare kawo wanda shi yake so. Abin da ya faɗi kenan. Saboda haka Ubangiji Allah ya kawo mana mafi alkhairi a cikinsu. Ubangiji Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.